أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda 'yan uwa za su ga a take da aka yi ma wannan zama na musamman mai suna zazzafar raddi zuwa ga Muhammad bin Muhammad na Suleja, wato wannan bawan Allah mai aƙidar zaɓe haramun, wanda a wajensa kowa a Najeriya arni ne, kowa a Najeriya mushiriki ne, kowa a Najeriya zindiki ne a wajen wannan bawan Allah Muhammad bin Muhammad na Suleja mai aƙidan zaɓe haramun. To kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya na masa takaitacciyar martani zama na farko, ko da dai ba ita bace zama na farko, in zan iya tuna gaskiya kamar watanni 2 haka ko 3 da suka gabata, akwai ɗan martani da na masa akan wasu abubuwa, wasu maganganu nasa. To jiya sai na sake yin wata, sa'an nan yanzu ma kuma zan sake yin wata sakamakon huɗubansa da na saurara a yau. Ya ku uwa masu albarka, ku sani aiki ya same mu. Babban aikin da ya same mu shine ya zama wajibi akan duk wani musulmi a mai ingantacciyar aƙida, musamman kuma musulmi wanda ya kasance yana da wani abu, wani ɓangare na ilimin addinin musulunci da zai iya cewa wani abu akan abin da ya shafi wato addinin musulunci, to haƙƙi ne a kansa ya saurari wannan bawan Allah. Bayan ya saurare shi, ya ji irin ruɗanin da yake ƙoƙarin kawo a cikin al'umma, ya yi martani, ya yi gyara domin ya ankarar da al'umma, domin kar su afka cikin wato ramin da shi wannan mutum yake so ya jefa su a ciki. A bayan zama da muka yi jiya, yau na zauna ne na musamman domin na ɗan yi wasu ƙarin haske akan wani, ko in ce wasu ɓarna da ya yi a cikin huɗubansa na yau, wanda na iya taskance wasu abubuwa guda 5 na magana da ya faɗa a cikin huɗuban, wanda insha Allah za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu warware su gwargwadon fahimta. Abu na farko da ya yi magana a kai a cikin huɗubarsa, ya ce duk wani annabi da Allah yake aikowa, aikin da ya fara yi shine yana fara barranta ne da al'umma, yana fara adawa ne da al'ummansa, yana fara kafirta al'ummansa ne kafin ya fara yaƙi da shirka. Ma'ana kafin ya yaƙi shirka, mushrikai yake fara yaƙa. Magana ta biyu da ya yi, ya kafa hujja da Annabi Ibrahim alaihi salam. Maganarsa ta uku, ya yi raddi ga masu cewa wato ba a kafurta mutane, ma'ana gyara da kiraye-kiraye da ake masa da nasihu da ake masa akan kafurta mutum bi ainihi da yake yi, ya kira suna wane kafuri ne, ɗan izala arne ne, wane arne ne. Wato wannan gyaran da aka masa shine sai ya yi raddi ga masu masa wannan gyaran. Raddin da ya musu kuma ya musu raddin ne da Suratul Kafirun, tofa wata sabuwa. Sai kuma abin da ya shafi ridda, nan ma yi magana akan cewa ana ta masa magana, mutane suna ta tsoma baki da sunan suna masa raddi, alhalin yawancin masu masa maganan sun karanta littattafan fiqihu, sun karanta babin ridda. To nan ma insha Allah za mu ɗan ce wani abu akan wannan. Sai abu na biyar wanda ya magana a kai shine ya ce Annabi Ibrahim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukansu a gaba suka fara yi da kafirai, gaba suka fara yi da kafirai. Bayan sun yi gaba ne da kafirai, kafin sai suka zo suka fara gaba da abin da kafiran suke bautawa. To waɗannan su ne abubuwa guda 5 da na iya taskancewa cikin maganganun shi wannan bawan Allah, wanda insha Allah yanzu zan bi su ɗaya bayan ɗaya na warware su gwargwadon fahimta. Abu na farko, maganan da ya cewa annabawan Allah ba menene suna fara bara'a ne da mushrikai kafin shirka. Wannan magana ta ƙarya ce. Wannan magana ta ƙarya ce. Dan da ya tashi Ya kafa hujja da maganan Annabi Ibrahim alaihi salam cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. To kaga sai yake cewa kyakkyawan koyi ta kasance a wajen Annabi Ibrahim. Kuna da kyakkyawan koyi a wajen Annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi, suka kasance tare da shi, idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum, a lokacin da suke faɗa wa mutanen su cewa sun barranta da su. To sai kafa hujja da wannan cewa wai ai Annabi Ibrahim barranta ya fara yi da su mushrikan kafin ya barranta da abin da suka kasance suna bautawa. Wannan kowa ya san ƙarya ne, inda har mutum mai karatu ne ya san wannan ƙarya ne, jahilci ne ya sa Muhammad bin Muhammad ya furta wannan magana. A kafin Annabi Ibrahim, kafin a kai matakin ya fara sa'insa da mutanensa, kafin a kai matakin ya fara sa'insa da al'ummansa, sanda ya fara kassara gumaka, sanda ya fara kakkarya gumaka, wanda sakamakon kakkarya wannan gumakan ta jawo muƙabala mai zafi tsakaninsa da mutanensa, tsakaninsa da al'ummansa, waɗanda suka kasance suna bautan gunki. Waɗanda suka kasance suna bautan gunki. Bayan wannan, idan ka bibiyi duka ayoyin Alƙur'ani wanda suke magana akan abin da ya shafi Annabi Ibrahim, za ka ga maganganu ne wanda daga tattaunawa ne yawanci ake samu tsakanin Annabi Ibrahim da mutanensa a ƙoƙarinsa na karantar da su, a ƙoƙarinsa na ya fahimtar da su tauhidi, ba a ƙoƙarinsa ne ya ƙulla wata gaba ko adawa ko ƙiyayya a tsakaninsa da su ba. Tambayan da za mu masa a nan shine, idan ya kafa wannan aya, in ya sanya wannan aya a matsayin hujjarsa cewa ai inna bura'a minkum, ko tunda ita ce dalilinsa cewa ai Annabi Ibrahim ya ce inna bura'a minkum, kenan sai ya fara barranta da mutanen kafin shirkan da suke yi, kafin abubuwan da suke bautawa. Da mutane ya fara barranta kenan, ba da abubuwan da mutanen suke bauta musu ba. To sai mu tambaye shi, yaya kuma dai da ayan Alƙur'ani wanda Allah ya ba da labari akan abin da ya shafi Annabi Ibrahim ɗin, wajen da Annabi Ibrahim ɗin shi da kansa, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma tushrikun. Lokacin da Annabi Ibrahim ɗin yake faɗa ma babansa da mutanensa, yake ce ya barranta, ya barranta ma duk abin da suke bauta koma bayan Allah suke yin shirka da shi. Yanzu ba fa da mutanen ya barranta ba. Ya da ya haɗa mana tsakanin waɗannan ayoyin, tunda wancan kawai ya ɗauka a matsayin hujjansa na cewa idan mutum ya zo yana da awa, mushrikai yake fara ƙi, masu shirka yake fara gaba da su, yake fara adawa da su, kafin ya zo ya nuna ƙiyayya ga su, wato ainihin abin da ake bauta musu koma bayan Allah. Ya za a iya haɗa mana waɗannan ayoyi ya mana bayani yadda za mu fahimta? Ya za a iya mana bayani? Abu na biyu, maganansa akan wannan da yake ƙarfafa wannan magana cewa wai da ana fara yaƙan mushrikai ne kafin a yaƙi shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu duba, da'awa ya fara yi ko yaƙi? Da ya zo gaba da mushrikai ya yi da adawa da su, ko kuma da'awa ya musu, ya yi ƙoƙarin karantar da su, masu fahimta Allah ya ba su iko suka fahimta? Wanne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi? Wanne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi? To don haka maganan cewa wai idan dukkan annabawa da aka turo abin da suke fara yi shine su yi gaba, su yi gaba, wannan ƙarya ne. Ƙarin bayani akan wannan shine annabawa suna farawa ne da yaƙan shirka. Abin da suke fara yaƙa shine shirka, ba wai yaƙan mushrikan ba. Ba wai yaƙan mushrikai ba. Ba sa ɗaukan makami da sunan yaƙi sai an kai wani mataki, wanda kuma za mu ji matakin a gaba insha Allahu. Ƙarin bayani akan wannan daga cikin Alƙur'ani, idan ka duba kissa Annabi Nuhu, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul A'raf aya na 59, Yake cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Kaga a lokacin da aka tura annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, faqala sai yake ce musu ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha. Dan ɗazuna ji ya ce wai i'budullaha, wai i'budullaha. To u'budullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta koma bayansa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ni ina ji muku tsoron azaba a wata rana mai girma. To kun ga ana annabi Nuhu alaihi salam kira ya fara yi ga al'ummansa, da awa ya fara musu, ya fara yaƙan shirka, ya fara yaƙan shirka, ya yi ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, ba wai yaƙan mushrikai yayi ba, ba wai yaƙan mushrikai yayi ba. Idan muka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi wancan jahilin yake ƙoƙarin kafa hujja da shi, wanda yake ƙoƙarin kafa hujja da shi, kaga bayan ayan da muka karanto wanda yake cewa innani bari'un mimma tushrikun, ko? To ga wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Kaga a nan ma Annabi Ibrahim da'awa yayi, atattakhidhu asnaman aliha, yanzu zaka ci gaba da rikan gumaka alihatan a matsayin alloli abun bauta. Kaga yana an karar da shi ne, yana nuna masa rashin cancantan gumaka da su kasance abun bautawa koma bayan Allah. Ba wai gaba yayi da mahaifinsa ba, ba wai gaba yayi da sauran al'ummansa ba, karantar da su yayi, karantar da su yayi. Kamar yadda muka faɗa a baya, ba a ɗaukan makami sai idan an kai wani mataki wanda za mu zo kan shi insha Allah. In ka koma kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya fara da'awa, ba yaƙi ya fara yi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauki shekaru yana da'awa, an cutar da shi iyakacin cutarwa, an cutar da sahabbansa iyakacin cutarwa, ba su ɗauki makami ba, ba su yi yaƙi ba, ba su yi gaba da kowa ba, an ci gaba da da'awa, masu musulunta sun ci gaba da musulunta, su kuma annabi da sahabbai masu cutar da su sun ci gaba da cutar da su. A hakan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya masa cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya masa, ya ja hankalinsa, ya rarrashe shi, ya ce ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka. Hanyar Ubangiji shine kawai hanyar kaɗaita Allah. Ka yi kira zuwa ga hanyar tauhidi, a bauta ma Allah shi kaɗai, babu wani abun bautawa na gaskiya koma bayan Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Ka gani? Annabi Muhammad kenan Allah yake faɗa masa haka, kuma haka ya ci gaba da da'awan. Ba a kai matakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka ɗauki mataki ba, sai da cutarwa ta yi tsanani. Ana ƙoƙarin hana su bauta ma Allah, ana ƙoƙarin hana su ibada, ana ƙoƙarin hana su yin addinin su. A nan sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce yanzu kan udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Yace yanzu kan an yi izini ma waɗanda suka kasance ana yaƙan su, ma waɗanda suka kasance ana takura musu, ma waɗanda suka kasance ana ƙoƙarin hana su bauta ma Allahnsu, ma waɗanda suka kasance ana ƙoƙarin hana su yin addininsu, yanzu kan an musu izini bi annahum zulimu. Me yasa aka musu izinin? Dalilin izinin shine saboda kasancewan su ɗin an zalunce su kuma ana kan zaluntansu. Bayan sun ɗauki tsawon lokaci suna haƙuri. To a nan sai Allah sai musu izini na su ma su ɗauki makami domin su kare kansu, domin su kare kansu, kare rayuwarsu, su kare addininsu. Ba wai daga zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya zo ya ɗauki karan tsana da gaba, kawai ya fara gaba da mushrikai. A to yanzu ka zo ka baranta da su, kana gaba da su, ta yaya ma da ka yi ka musu da'awan? Ta yaya ma za ka yi ka musu da'awan? Muhammadu, kai ga ka da sunan manzo Allah amma kuma kai ka fito mahaukaci. Sunan manzo Allah ne da kai amma kai ka fito dabba. Ta yaya da ka yi ka musu da'awan? Ta yaya za ka yi ka musu da'awan? To kun ga hujjan da ya kafa akan Annabi Ibrahim rusasshen hujja ne. Annabi Muhammad ma shi kanshi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba yaƙan mushrikai ko gaba da su ya fara yi kai tsaye ba.
Da'awa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi yasa ko maganan jihadin ma, kafin jihadin makami, Allah ce masa yi fala tuti'il kafirina, yace kar ka yi biyayya wa kafirai, kar ka musu da'a, amma wa jahiduhum bihi jihadan kabira. A musu jihadi amma da mene? Da alqur'ani. Ma'ana a musu da'awa kenan, a musu wa'azi, a karantar da su Allah, a karantar da su tauhidi. In abu ya ci tura ne shine tukunna ake kaiwa matakin ɗaukan makami. Abu na gaba, maganan da ya yi wanda raddi ne yake yi wa masu ce masa ba a kafurta mutane, wai sai kafa hujja da Suratul Kafirun. Wai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai ai Allah ya saukar masa da qul ya ayyuhal kafirun. Shi kawai yana zuwa Annabi Muhammad sai ya ce ya ku kafirai. To tambaya kawai da mu masa anan, ba wata dogon amsa anan. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai. Shin su kafiran ba kafiran bane? Yanzu da ainihin kafirai ake yi mushrikan Makka, ko kuma da kafirai ake yi waɗanda ainihinsu sun yi imani ne, amma yanzu sai wani dalili ya sa suka kafirce, kuma dalilin ba tare da an duba a shin akwai wani uzuri ko na tursasawa ko na tilas ko wani abu makamancin haka, duk ba a duba wannan ba. Duk kai Muhammadu baka duba wannan ba. Shin da ainihin mushrikan Makka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, ko kuma da irin mutanen da kai yanzu kake kafurta su ake maka gyara, ake ce maka ba haka ake yi ba? Da mushrikan Makka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mushrikai ne yake ce ya ayyuhal kafiruna, ko kuma da irin yadda kai kake ya ayyuhal kafirunan ka da yan izala da yan salafiya da kowa, duk wani musulmi kai a wajen ka arne ne in dai aqidansa ba irin naka bane? Za mu so ka ba mu amsa akan wannan mummunan ka tobaran naka. Za mu so ka ba mu amsa. Za mu so ka ba mu amsa. Amsa kawai muke bukata ana. Sai magana na gaba akan abin da ya shafi wai cewa wai duk masu masa raddi wai suna karanta babin ridda. To ai ridda ai ilimi shi yake sa a fahimci mutum ya yi ridda ko bai yi ba, ba jahilci ba. Ilimi ne yake sa a fahimci mutum ya yi ridda, ba kafir ba jahilci ba. Domin ridda shi mutum ya bar musulunci, ya bar musuluncin kuma bi kalimatin, da wata kalma da ya furta kenan na kafirci, au fi'ilin, ko wani aiki da ya aikata wanda wannan aikin aiki ne na kafirci wanda za ta yi sanadiyan barinsa musulunci, aw i'tiqadin, ko kuma wata aƙida da yake da ita wanda wannan aƙidan za ta sa ya bar musulunci. Kamar mutumin da yake da aƙidan Allah yana da ɗa, kamar mutumin da zai kasance yana da aƙidan Allah ba ɗaya ba ne, a i'tiqadin kenan. Kuma ya kasance hakan yayi ne yana da ilimi da sanin hakan yayi, kuma wal ikhtiyar, da kuma zaɓinsa da son ransa yayi, walaysa bil ikrah, ya zama ba tursasa shi aka yi wannan abun ba. Kaji jahili, kaji, ya zama ba tursasa shi aka yi wannan abun ba. Awil jahal, kuma ba jahilci bane yasa ya furta wannan kafirci ko ya aikata aikin kafirci, ko kuma ya kasance yana da wannan aƙida na kafirci, ya kasance ba jahilci bane, ya kasance ba jahilci bane, ko ba haka bane? To amma ya ce wai duk ana karanta babin ridda. Abin da yake so ya kare shine duk musulman Najeriya sun yi ridda saboda suna zaɓe. Abin da yake so ya kare kenan, kowa ya yi ridda saboda yana zaɓe. To kaji, zaɓe da ake yi ko gwamnatin demokaradiyya da ake yi ta fi ƙarfinmu, kuma kai ma ta fi ƙarfinka. Allah ne kawai zai iya rusa ta. Allah ne kawai zai iya rusa ta. Kai baka isa ba, mu ba mu isa ba. Allah ne kawai yake da iko. Allah ne kawai yake da iko. Wallahi waɗannan malaman da kake ta kafirtawa, kake ce arna ne, kake ce sun yi ridda, kake ce mushrikai ne, kake ce suna bautan gumaka, na rantse da Allah waɗannan malaman a yau in suna da ikon su karɓi mulkin ƙasar nan, wallahi sun karɓa.
Don mu mun san a cikinsu akwai masu son mulki. Wallahi a cikinsu idan akwai mai ikon ya karɓi mulkin ƙasar nan, wallahi sai ya karɓa. Kuma in suka karɓa, ko da ba 100% ba dai, sai an kwatanta shari'ar musulunci insha Allahu. Ko da ba 100% ba, mu muna kyautata musu wannan zaton. To amma abu ne da babu yadda suka iya da shi, babu yadda suka iya da shi, babu yadda suka iya da shi. Don haka wani maganan babu ridda da kake kawo, to ka ji maganan ridda. Ridda kalma ko aiki ko kuma wata aƙida da mutum ya ƙullata, wanda kuma wannan abin da ilimi ne da kuma zaɓinsa, ba bisa jahilci ba. Sai an duba wannan tukunna, sai an duba wannan. Don haka wannan magana taka magana ce da ta kasance ita ma rushasshiyar magana ce, rushasshiyar magana ce. Sa'annan ƙarin bayani akan abin da ya shafi a maganan kafurta musulmi da yake yi, wanda wannan maganan za ta ƙara goyon bayan wannan magana da yake yi akan abin da ya shafi ridda. Ai ya ce wai dukkan annabawa kawai su in mutum ya aikata kafirci kawai kafirta shi suke, haka ya faɗa. To ya mu duba mu ga Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya ba shi iko ya jagoranci Banu Isra'il, suka samu suka haye wannan kogi da suka haye. Bayan sun haye wannan kogi, Allah ya tseratar da su. Allah ya tseratar da su ko? To fa atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahu. Sai suka je suka samu wasu mutane, suka samu waɗannan mutanen suna bautan gumaka. Suka same su suna bautan gumaka. Nan take su mutanen Annabi Musa fa, waɗanda yanzu yanzu suka musulunta, yanzu yanzu suka yadda cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, yanzu yanzu suka yadda cewa Allahn Annabi Musa nan shine Allah guda ɗaya abun bauta wanda ya cancanta a bauta masa shi kaɗai. Amma bayan Allah ya tseratar da su daga kaidin Fir'auna, ya tsallakar da su daga wannan teku, suna tsallakawa sun wuce ba daɗewa ba, suka je suka samu wasu mutane suna bautan gumaka. Me waɗannan mutane suka yi? Buɗan bakin waɗannan mutane sai suka ce wa Annabi Musa, ij'al lana ilahan. Suka ce, kai Musa, mu ma fa ka gane, ka ga mutanen nan ga sunan su da Allah suna bauta masa, mu ma ka ɗan mana wani ɗan ƙwarya ƙwaryan Allah mana, ka ɗan sama mana ɗan wani ƙwarya ƙwaryan Allah wanda da mu ɗan dinga gani yana ɗebe mana kewa muna bauta masa. Kama lahum aliha, kamar yadda waɗancan mutanen su ma suke da nasu allolin. Abun ya ba mu sha'awa, ya burge mu. To tambayan da damu yau Muhammad bin Muhammad, a lokacin da mutanen Annabi Musa suka faɗa wa Annabi Musa wannan maganan, ce musu yayi innakum qaumun takfuruna, ko kuma me ya gaya musu haka, ko kuma me ya faɗa musu? Qala innakum qaumun tajhalun. Sai ce musu ku mutane ne jahilai, sai ya musu uzuri da jahilci. Qur'ani ne yake magana, ba jahilci ba, kaji? Sai ce musu innakum qaumun tajhalun, sai ce ku mutane ne jahilai, sai musu uzuri da jahilci, bai kafurta su ba, bai kafurta su ba. Da haka ya kamata ka fahimci kowane abu akwai muhallinsa, komi akwai wajen da ake ajiye shi, komi akwai wajen da ake ajiye shi, komi yana da nasa muhallin, komai akwai wajen da ake ajiye shi. Yana da kyau ka kula da wannan, yana da kyau ka kula da wannan. Kuma ina ƙara jan hankali ga malamai su fito su tunkari matsalan wannan bawan Allah, su tunkare ta, su tunkari matsalan wannan bawan Allah. Matsalolin da yake kawo matsaloli ne da ƙananan ɗaliban ilimi ma za su warware su, amma kuma hatsarin matsalan ya girmi ƙananan ɗalibai irinmu. Hatsarin matsalan ya girme mu. Shi kanshi Muhammadu da yake kawo wannan magana, hatsarin wannan matsalan ta girme shi. Da haka malamai, tunda yana cewa abubuwan da yake gani a Kur'ani ya gani, haka yake faɗa a Kur'ani. Tunda ya ce a Kur'ani yake gani da hadisi, da Allah ku sa a zauna da shi, a tattauna da shi, Sai ya nuna abin da ya gani a Kur'anin da abin da ya gani a hadisin. In har abin da ya gani a Kur'anin kuskure ne, sai a nuna masa kuskurensa. In kuma wata muguwan aƙida yake da shi wanda yake so ya kawo cikas ma zaman lafiya, ko in ce ya ƙara kawo cikas ma zaman lafiya a arewacin Najeriya, to wannan kuma ya rage gwamnati, ya rage ma gwamnati. In har dama ba wai akwai masu ɗaure masa gindi ba ne, to a ɗauki mataki a kansa. Shine kawai gaskiyar magana. A fara ɗaukan mataki a kansa ta hanyar tattaunawa da shi na ilimi, tunda na ga ya ce shi mai ilimi ne, har littafi ya rubuta. To a tattauna da shi tattaunawa na ilimi. In aka tattauna da shi na ilimi, aka fahimci cewa ba ilimin ba ne a gaban shi, wata mummunan manufa ne a tare da shi, to ya rage gwamnati ko ta ɗauki mataki a kan shi. In ko ba ta ɗauki mataki a kan shi ba, to hala ta iya yiwuwa akwai hannun gwamnatin wajen taimaka masa. Wannan kawai shine gaskiyar magana. Kowa ya sani yanzu inda za ka zauna a ɗakinka ka zagi wani gwamna, wallahi sai ya ga dama ka kwana a gidanka. Kai wani ɗan kai kansila an ka zaga, in kai wasa wallahi sai ya ɗaure ka. Kansila in ka zaga. Amma kuna jin maganganun da yake yi, an bar shi. Ku haɗa shi zama da malamai na dole, saboda idan malaman ne za su kira shi ya zo a tattauna, ba zai taɓa yadda ba. Ba yanda Baffa Hoto da bai yi don su tattauna ba ya ƙi. Ba yanda Malam Jamilu namu na Bauchi bai yi don su tattauna ba ya ƙi. Da wasu waɗanda sun yi ƙoƙarin su tattauna da shi ya ƙi. To gwamnati ta tursasa na dole a zauna da shi a yi tattaunawa na ilimi, ba wai a kama shi ba, a yi tattaunawa da shi na ilimi. In abu ya ci tura, aka ga yana so ya haifar da ta'addanci, gwamnati ta ɗauki mataki. Don muna fama da matsalolin tsaro masu yawa, sun ma ƙaruwa suke ba raguwa ba. Allah ya mana maganin su. Kuma insha Allahu duk wata shubuha da ya fito ya kawo, in Allah ya yarda za mu fito mu warware gwargwadon iko, gwargwadon fahimta. In Allah ya yarda za mu bi shi sau da ƙafa, insha Allahu za mu bi shi sau da ƙafa, muna fitowa muna warware shubuhohin da yake kawo. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine a wata 'yar martani ne kawai na minti 1 wanda ainihi ban so na yi ta ba. Martani ne na minti 1 wanda ban so na yi ta ba. Yanzu ma munasaba ne, tunda kowa ya sani ba wai na zauna na musamman domin ta ba ne. Shine wata magana da na ji Afa Kalla ya yi, cewa wai in aka shiga harkansa, in ya tashi zai taɓo hadda mutattu, wai zai taɓo hadda mutattu. To kawai albishir nake so na masa, mutattun suna da yawa. Ya kwana da sanin wannan, mutattun suna da yawa, mutattun suna da yawa. Kuma daga cikinsu akwai wanda aka ce HIV ne ya kashe shi daga cikin mutattun. Ya kamata ya kwana da sanin wannan. Don haka zan tsaya a nan. Ya dai kawai kwana da sanin wannan, ya hau kan mutattu, amma ya sani mutattun suna da yawa. Kuma daga cikinsu akwai wanda Sarki Zaki abokinsa ya ce HIV ne kashe shi, kuma ya mutu da taba a bakinsa. In aka ce taba, zai iya ɗaukan sigari ko wiwi. Sarki Zaki ne abokinsa ya faɗa. Don haka ya kwana da sanin wannan. Wannan shine iya takaitacciyar martanin da zan masa a daidai wannan lokacin. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Ya fito ya yi. Da haka za mu dakata a nan insha Allahu. Amma lallai muna ƙara jan hankalin al'umma su kula da wannan Muhammad bin Muhammad ɗin, a kula da shi sosai, a kula da shi. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، فخطبتنا اليوم إن شاء الله عن أصل الدين الإسلامي وقاعدته وذكر المخالفين، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. رواه مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وهو صادق مصدوق. عن عبد الرحمن بن حسن بن شيخ الإمام المجدد الملة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى قال: أصل الدين الإسلام وقاعدته أمران. الأول: الأمر بعبادة الله وحده لا شريك له، والتحريض على ذلك وموالاة فيه وتكفير من تركه. والثاني: الإنذار عن الشرك في عبادة الله تعالى والتغليظ في ذلك ومؤاداة فيه وتكفير من فعله. أيها الإخوة، فاعلموا أن الأول لا ينفعك إلا بالثاني، والثاني لا ينفعك إلا بالأول، وهذا هو دين الرسل عليهم الصلاة والسلام. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. أيها الإخوة، فما من رسول أرسله الله تعالى إلى قومه إلا وقد أمر بالتوحيد، إلا وقد أمر بالتوحيد، إلا وقد أمر بالتوحيد وأنذر عن الشرك وكفر من خالفه وآداهم وأبغضهم. قال الله تعالى مخبرا عن الرسل وقومهم: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه. قال إمام الطبري رحمه الله تعالى: والذين معه هم الأنبياء، إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله، كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. وقال تعالى مخبرا عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وقومه، قال تعالى: قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، إلى قوله تعالى: لكم دينكم ولي دين. أيها الإخوة، فهذا هو أصل الدين، وهذا هو دين الرسل، وهذا هو دين الإسلام الذي لا يقبل الله تعالى من أحد غيره. قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. أيها الإخوة، فأما المخالفون لهذا الدين فهم كثر، فمنهم من خالف في جميع الأصل كان مشركا وأبغض التوحيد وأهله، فهذا أشدهم كفرا. ومنهم من وحد الله تعالى وأنكر الشرك ولم يؤادي أهله، فهذا كافر مشرك مخرج عن ملة، حلال الدم ومال. ومنهم من وحد الله وأنكر الشرك وأبغض أهله ولم يكفرهم، فهذا مشرك أيضا، مشرك كافر مخرج عن ملة الإسلام، حلال الدم والمال. ومنهم من لا يعرف التوحيد، ومنهم من لم يعرف الشرك ولم يعرف قدره ولم ينكره ولم يبغضه ولم يحبه، فهذا غافل ضال جاهل مشرك جاهل مشرك كافر مخرج عن ملة الإسلام. أيها الإخوة، تمسكوا بوصية ربكم، تمسكوا بوصية ربكم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءنا، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء دينك يا عزيز يا جبار يا حي يا قيوم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, godiya ta tabbata ga Allah, wanda Allah ya shirya shi ne shirye, wanda Allah ya bashi akan bata, wannan baka da wanda zai dawo da shi kan hanya. ‘Yan uwa, hudubar mu ta yau ita ce ma'anan asalin addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulunci ya fara bako kuma zai kare bako. So da yawa zaka ji muna nanata wannan hadisi. Allah, wannan hadisi tana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yau ga mu a cikin musuluncin, amma kashi 99 a cikin ba san me addinin musuluncin ba. Musulunci sai da musu bako. Yau idan kana so ka karantar da musulunci, sai a ce ka zo da bakon abu. To lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Shi wannan musulunci ai suna ce, kuma yana da siffa. Ba kowa ba ne ce shi musulmi yake zama musulmi, yana da asali. So da haka asalin musulunci, babban malami Muhammad dan Abdul Wahhab, Allah ya kai rahama zuwa kabarinsa, yake cewa ita musulunci an gina ta akan wani ka'idoji guda biyu. Dan uwa, ka buɗe kunninka, idan baka cika wannan ka'idoji guda biyu ba, na rantsa da Allah baka a cikin musulmai. Yace ka'ida na farko shine umarni da bautan Allah shi kadai, ba a masa shirka. Musulmi baya shirka, ɗan uwa. Duk wanda ya shirka ya tashi ga musulmi ya kuma me? Ya kuma mushriki. Sannan kwadaitarwa akan tauhidi, sannan soyayya ga ma'abota tauhidi. Haramun ne musulmi ya so wani idan ba musulmi ba. Ku kiyaye, musulmi shine wanda baya shirka.
Wanda ya shirka sunan shi ba musulmi ba, wannan haramun ne ka nuna masa soyayya. Sannan abu na gaba, malai yake cewa shine kafirta duk wanda ya bar musulunci. Duk wanda ya bar tauhidi, wannan wajibi dole sai ka kafirta shi. Idan ba ka kafirta shi ba, to kai ana jin tsoron addinin naka kai ba. Sannan ka'ida na biyu, malai yake cewa shine gargaɗi, a dinga mutane gargaɗi akan me? Akan shirka. Sannan ana ghallaza musu wajen gargaɗin. Shi yasa in wa in ka zo majalisin tauhidi, ana karanta da tauhidi, zaka samu mai karanta da tauhidi kullum yana cikin mai zafi, yana faɗan kalmomi masu zafi. Wannan ita ce asalin addini. Ba inda zaka zo karanta da tauhidi ka dinga shafa bayan mutane, kana gaya musu maganganu wanda ransa yake so, a'a, da zafi ake yi. Sannan kuma ƙiyayya ga duk wanda ya shirka, dole sai ya zama maƙiyinka. Ba ka bin shi sallah, ba ka cin yankansa, ba ka in ya mutu ba ka bi tsakanin, ba za ka aura ba, za ka aura masa ba. Wannan shine addinin musulunci. Sannan na gaba ma da ya ce ka kafurta duk wanda ya shirka. Duk wanda ya shirka wajibi ne kafurta shi. Wannan shine fa addinin annabawa gaba ki ɗaya. Wallahi babu wani annabi da ya zo face sai da ya kafirta al'ummarsa wanda ba su bi shi ba. Dan waye kuna karanta Qur'ani, kowa yana karanta Qur'ani. To amma yau muna waye kanmu a cikin wani al'umma, shine addini ya koma sabo, an taƙaice addini akan wasu ƙungiyoyi batattu. Kawai idan kai salafiya ne to shikenan, duk shirkan da kai ba matsala. Idan kai dan izala ne, duk shirkan da kai ba matsala. Idan kai dan shi'a ne, duk shirkan da kai ba matsala. Idan kai dan dariƙa ne, duk shirkan da kai wa Allah ba matsala. Yau fa abin da aka taƙaice addini akai kenan. To mu sani babu wani annabi da ya zo face sai da ya umarni mutane tauhidi, ya hana su shirka, sannan ya kafirta duk wanda bai bi shi ba. Wannan shine asalin addinin annabawa. Shi yasa yau ana takfir, ana kafirta mutane, ka ce wannan khawarijanci ne, kayi rinda kafirta a musulunci, domin kana cewa annabawa su ma me khawarijawa ne. Allah ya kawo mana aya yake cewa bai aiko kowane manzo ko ta al'umma ba face sai dai umarce su tauhidi, ya hana su me? Ya hana su shirka. Shi yasa an ka ɗauka Qur'ani, duk wani manzo da ya zo wajen al'umma, kalma na farko da yake fara faɗa musu shine me? Ibudullah, ku bauta wa Allah. Babu annabin da ya zo fa koya mutane sallah, babu annabin da ya zo fa koya mutane wankan janaba, babu annabin da ya zo fa koya mutane inda ake ɗaura aure, babu annabin da ya zo fa koya mutane inda ake yin jima'i. Ba shi annabawa suka zo yi ba. Annabi yana zuwa, abin da yake gaya mutane farko shine mai? Ku bauta wa Allah, kar ku masa shirka. Sannan Allah ya ba mu labarin annabawan gabaki da tare da shugabansu Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah yake cewa lalle abun koyi mai kyau ya wajaba a gare ku akan Annabi Ibrahim da annabawa da suke tare da shi. Suka cewa al'ummansu sun barranta da su, sun kafirta su, kuma me suna kiyayya, suna gaba da su, kuma wannan kiyayya da gaba ba zai gushe ba har abada. Yaushe za a daina gaba da kiyayya? Suka ce sai ranar da kuka bauta wa Allah shi kadai. Amma abun mamaki, wasu shaidanu tsararru masu jingira kansu da addini da suna sunna suna cewa wai ba a kafirta mutane, amma kuma kullum yana karanta Qur'ani. Mu da ku kowa ya haddace wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka fi shi zaman lafiya ba, baka fi san al'umma ba. Shi rahama ne ma ga al'umman gabaki ɗaya. Amma sai gashi ya cewa qul ya ayyuhal kafirun. Allah ya ce kai ku kafirai. Ya kafirta su bai kafirta su? Kuma kana karanta muna karantawa. Yace la a'budu ma ta'budun, bazan bauta abin da kuke bautawa ba. Wannan fa shine addinin musulunci, shine addinin musulunci. To ina aka samu cewa wai a musulunci ba a kafirta mutane, bayan kana karanta qul ya ayyuhal kafirun, kuma gabaki ɗaya sunan suran ma mece ce? Gabaki ɗaya ke da Allah da manzon Allah ya ce ya ku kafirai, da mutane ke ku da gumaka yake, da mutanen yake. So da sai kafirci manzon Allah ya kira su kafirai. To amma za ka samu wannan shedanu, jahilai, mushrikai wanda ba su san addinin musulunci ba. Sai ka ji wani daga cikinsu shashasha yana cewa wai Wai babu kafirta mutane a littattafan musulunci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma wannan zaka dube shi wata la shekara 30 a karanta littattafai. Kuma duk littafin fiqh da ka ɗauka akwai babu ridda. Me babu ridda? Cewa duk musulmi in yi wannan abin ya zama kafiri. Kowa yana karantawa. Wata yin wa ana so a kawo mana sabon addini ne cewa ita akwai kafirci amma ba kafirai. Akwai kafirci ba kafirai. Za su ce wanda ya roƙa Allah, wanda ya roƙa wani kuma bayan Allah sunan shi mai kafiri, amma wanda in yayi ba kafiri ba ne. To yin wa hatsarin wannan abun zai kai ku shiga hatsarin da ake a cikin ƙasar Larabawa a yau. Yau akwai ƙasar Larabawa da ba iya kafirta Yahudu wa Nasara saboda an buɗe wannan ƙofar. Yanzu akwai ƙasar Larabawa malami bai isa ya hau mumbari ya ce masu zuwa coci kafiri ba kafirai ne, wallahi bai isa ba. To inda ake so a kai ma ƙasar nan kenan. Ko maka ji wani shashasha jahili mushriki ka ji yana cewa wai ba a kafirta mutane sai alƙali zai kafirta. Kuma fa duk ƙarya suke yi. A ƙasar da wata ƙungiya ce wata kafirta wata ba. Akwai? Da Izala suka zo sun kafirta ɗariƙa ko ba su kafirta ba? Su kan sai ɗariƙa ai sun kafirci, sun kafirta. Yanzu kowa ya san ɗan anti. Da ala ƴan ɗariƙu sun ce musulmi ne ko arne. To kun ce ba a kafirta mutane. Kun ce sai alƙali yake kafirta mutane. Ina wayannan ƴan Izala da sauransu? Yanzu ƴan ƙalaƙato sun fito, sun kafirta ƴan ƙalaƙato ko ba su kafirta ba? To kowane alƙali ya ce ku kafirta su. Sai haka son zuciya ne. Ana ganin cewa in ka sa rigar Izala ko ka sa rigar salafiya wai ba za ka zama arne ba. Duk abin da kai ba ka zama arne ba. Amma idan kana ƙalaƙato duk an ittifaqi ijma'i cewa ƙalaƙato kafirai ne. Cewa shi'a kafirai ne, to kowane alƙali ya kafirta mu. Sai mu idan mun zo mun ce masu dimokuraɗiyya kafirai sai ka ce wai ba a addinin musulunci muke, wai zafin kai ne. A cikin 'yan salafiya fa akwai da ya kafirta Ɗahir Bauchi. To shi wani alƙali ya kafirta masa shi? Son zuciya shi kanshi Ɗahir Bauchi ya kafirta su ɗan anti 'yan haƙiƙa, wani alƙali ya kafirta musu shi? Sai haka ana wasa da ƙwaƙwalen mutane. Addinin musulunci bai yi wasa da kafirta jama'a. Ba wanda za ka kafirta sai wanda Allah ya kafirta, sai wanda ya yi abin da yake zama kafiri. Dole ne. Dole sai ka wannan kafin ka zama musulmi. To mu wannan shine addinin annabawan. Manzon Allah ya fi ka son zaman lafiya. Manzon Allah ya fi ka san al'ummansa. Shi yasa ya sha wahala ya karantar su addini, amma da haka manzon Allah ya kafirci sai ya kafirta ka. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kai kafirci sai su me kafirta ka. Sayyidina Abubakar waye ya ka? Ba wasu ba ne suka rinda suka ce ba su ba zakka ba. Sai da Abubakar ƙyale sai cewa ya duk wanda ya hana zakka ba musulmi ba ne, amma da suka hana sai ƙyale su. Ya kansu ya kashe su, ya ribace su a ribar yaki. To me ko kake buƙata a kai? Sayyidina Aliyu akwai wasu jama'a a lokacinsa suke ce masa kai ne Allah. Sayyidina Aliyu ya kafirta su, ya sa sai kulle su, ya ce ko su tuba su dawo ko kuma me, ko kuma ya kashe su. Suka ƙi tuba su dawo musulunci. Sayyidina Aliyu ya me, ya ƙona su da wuta. Ka duba azaban da ba taɓa ma wani bai wudi a duniya ba, amma gashi an ma wannan musulmi da ya zama mushriki. To yan wa wani addini ake so ne? Mu yi addinin kare jama'a? Mu yi addinin kare ƙungiya? Ba zai yi ba. Sai haka ita addinin an gina ta haka ne. Sannan hatta Yahudawa suna kafirta jama'a. Ka je ka karanta Suratul Baqara. Lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Madina suna cewa Khazraj da Aus, suna ce musu me, ko ku bar bautan gumakan nan ko kuma annabin ya zo za mu bi shi mu yayyake ku. Suna kafirta su. Yahudawa suna kafirtawa, Nasara suna kafirtawa. A cikinsu akwai wanda ya kowa dole ce shashanci kuma da sunan malami, wata ila dakta ne, wai ba za ka kafirta mutum ba sai ka zo na ka masa bayani. A'udhu billahi minash shaitanir. Shi ne ya kafirta ƴan kalakato ya zo na musu bayani ne, da ya kafirta ƴan ɗarika ya zo na musu bayani ne. Ka gaya min annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kowa ya bi gida ya masa wa'azi? Kowa ya bi gida ya masa wa'azi? Ba kowa ya bi gida ya masa wa'azi. Cewa duk wanda ya ji sako na bai imani da ni ba, manzo Allah ya ce yana wuta. Shikenan. To amma wai sai ka zauna da shi, wata da ka sai masa maltina mai sanyi, Ka sai masa ɗan kifi ne don hankalin shi ya kwanta, kai masa bayani, in bai yi ba ma gobe ka ƙara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma malami yake faɗan wani, amma kuma shi zai hau mun bari ya ce maka ƴan ƙalaƙata kafirai, ya ce maka Ɗahiru Bauchi kafiri ne. To shi ya je ya zo na shi ne ya masa bayani. Sai da haka dole mu gane asalin addini. Shi yasa shi jikan Muhammad bin Abdul Wahhab Abdurrahman yake cewa akwai wanda suka saba wannan addinin annabawa. A cikin su ya kawo mutum na farko, shi ga baki ɗaya shirkan yayi, ba ruwansa da tauhidi, kuma yana faɗa da tauhidi. Wannan ya fi kowa kafirci. Amma a cikin su akwai wanda Allah kaɗai yake bautawa, bai shirka, Allah kaɗai yake bautawa, sannan me yana inkarin shirka, amma me bai yin adawa, bai gaba da mushrikai. Ku duba, baya gaba da waye? Da mushrikai. Sai ya zama kafiri, domin gaba da mushrikai musulunci ne. Kuma shi yasa an ku duba Qur'ani, da farkon Qur'ani da ya zo da Allah ya ce kul ya ayyuhal kafir, sai ya ce me? La a'budu. Manzon Allah da waye fara gaba? Da kafiran kafin abin da suke bautawa. Annabi Ibrahim da waye fara? Da al'umma ya fara barranta da su kafin kafirci. Sai ka fara barranta da mai zuwa coci kafin zuwa coci. Idan ka ce zuwa coci, ka ce zuwa coci halal da haramun ne, shirka ne, iya nan ka tsaya. Amma sai ga mai zuwa coci kuma kana mu'amala shi, kana nuna masa soyayya, har yanzu kai abu ne baka shiga musulunci ba. Haka ka ce ka yarda demokradiyya shirka ce, ka yarda shirka ce, amma kuma me yi ba, kana ɗaukar shi musulmi ɗan uwanka, kana mashi mu'amalar musulunci, har yanzu baka shiga addinin musulunci ba. Domin annabawan in suka zo suka yi wa'azi aka ƙibi, sai me? Sai su barranta. Annabi Ibrahim ba barranta yi da mahaifinsa. Dole a karanta da mutane addini. Sannan a cikin wa'annan mushrikai akwai wanda shi kuma ba me yayi? Shi kuma yana adawan da su amma bai kafirta su. Zai ce maka ɗan demokradiyyar nan yana adawa da su, shugabannin bai son su. Me yasa bai son su? Saboda sun hana shi taliya ne ba. Iya kyakkyaman kenan. Amma in ka ce ka kafirta su ba, sai yi kafirtawa. To shi ma yanzu wannan arni ne. Akwai wanda shi bai son tauhidi kuma bai kin tauhidi, shi ma na arni bai san musulunci ba. Akwai wanda kuma bai son shirka kuma bai kin shirka, shi ma wannan arni ne. Domin a musulunci bai yiwa dole sai da gaba, dole sai da gaba. Ka kuma ta sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wa suka yaka? Iyayensu ba suka yaka ba. Akwai sahabin da aka je filin yaƙi ya filla kan mahaifinsa saboda addinin musulunci, sai da Allah ya saukar da aya yake yabinsa. Za ka ku gane addinin Allah ne, inda Allah yake so addini haka za a addini, ba inda wani shugaban ƙungiya ya mai ya zana za a yi ba, ba zai yi ba. Za ka dole wallahi nasiha ce zuwa ga al'umma, ku tashi ku je ku karanta tauhidi. Malaman nan ba sai karanta ku tauhidi sai da mushrikai ne, da su ake shirkan, da su ake haɗa kuɗaɗen ku talakawa ake ci, da shi ake saya musu mai gidaje, da shi ake kai su haƙƙin hajji da umara, da shi ake gina musu masallatai, da su ake gina musu makarantu, da su da iyalan suna cikin jin daɗi. Shi yasa ba su taɓa barin shirkan ba, shi yasa ba su taɓa gaya muku shirka ake yi ba. Kai kana nan in zaɓe ya zo a biyo ka da me, da ɗan ₦20 ko ɗan sabuwar mashin, amma zuwa je Abuja su ansa miliyoyi, ɗarurukan miliyoyi suke ansa. Ƙungiyar Izala ɗarurukan miliyoyi suke ansa. Shi yasa ba su taɓa gaya maka gaskiyar da muke faɗa maka ba. Shi yasa muka taso zuwa ga sun fara taso suna ihu, suna cewa wannan yaro ai hatsari da shi, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Wallahi ba komai yake ma ba sai me, sai ajihunsa. So da su sai idan mutane suka dawo bayan Allah sun daina bauta musu, ba wani malamin za ka bauta wa ƙasar nan. Saboda haka yan uwa mu riƙe wasiya da Ubangiji ya mana. Allah da kanshi yake cewa ya kun ɗaukar imani, ku ji tsoron Allah, sannan kaka kuskura ka mutu face kana me, kana musulmi. Kar ka yadda ka mutu face kana musulmi. Dan uwa, musulmi shine wanda baya shirka, baya zama da mushrikai, baya ƙaunar mushrikai, baya son mushrikai. Wannan shine musulmi. Kar ka yadda ka mutu sai a haka. Na rantsi da Allah idan ka mutu ba a haka ba, wallahi da kai da Fir'auna da Haman wajen zaman ku da. Sai haka yan uwa mu riƙe wasiyar da Allah ya mana, mu bi addini, mu haƙuri. Ita addini ba zai yi ba sai da haƙuri. Lokacin da kace ka ɗauko addini a gidanku za a fara zagin ka. Gidanku za a fara.
Annabi Ibrahim da ya fara ko addini, a ina aka fara da shi? A gidansu. To kai ma a gidanku za a fara. Manzo Allah da ya dubo addini, da ina aka fara da shi? A gidansu. Kai ma a gidanku za a fara. Sa ka dage, ka tsaya, ka mutu, ka tabbatar kana musulmi. Saboda haka Allah ya daga musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai, Allah ya maganin munafukai masu rusa addinin musulunci da sunan malanta da sunan addini. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu ila salat.